'Yan Niger, na ce, abun da ke faruwa tsakanin Mali da Niger da Burkina Faso da Russie bai tuno muku da labarin nan da adda kwai cikin Suratul Kahf a cikin Kur'ani na Dulkarnaini, sarkin nan wanda ya taimaki wasu mutane da Hajuj da Majuj. Wato a cikin labarin a cikin Kur'ani, wani sarki da ake ce ma Dulkarnaini, Suratul Kahf, da aka cewa kasan shi yana da girma, girman kasan shi ya kai daga tashin rana zuwa kwanciyar rana. Kaman dai a yanzu Russie da ake cewa shine le plus grand pays na duniya a yanzu. Tsawon shi ya yi tsawon Afirka en termes de longueur, Russie ya yi Afirka tsawo. Bien sûr que ita Russie girmanta bai kai daga inda rana ce tashi har zuwa inda rana na kwanta. Mais ita ce kasa wanda ta yi duka ƙasashen duniya girma, tsawonta ya mai tsawon duka Afirka. Mais largeur in bai yi largeur na Afirka ba. Kenan je précise. Ça, c'est la première des choses. Deuxième des choses, sarkin nan Dulkarnaini a cikin Suratul Kahf, aka ce sarki ne wanda yana son, wanda duk kasan da ya zo yana installant justice, yana installant zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin kasan. Aka ce mutum ne wanda yana balaguro, har ana ce ya kai wani wuri wanda ya ga kamar nan ne rana na kwanta, aka yi décrire. Aka ce kuma cikin balaguron ga inda nike gani kamar histoire yana kama da histoire in Russie da ƙasashen Afirka na yanzu. Aka ce da yake balaguro sai ya zo wani kasa. To cikin kasan akwai peuplade. Menene peuplade? Kamar a ce mutane ne na rayuwa cikin juna, mai kowa yana da ƙauyen shi, kowa na da bukkan shi. Et puis peuplade in aka ce il ne parle presque aucune langue. Ça veut dire que mutanen nan kowa na da langue in shi, ba su da langue en commun wanda kowa na magana. Mais il ne parle aucune, mais kowa na da maganar shi. Da ya zo ga mutanen nan, sai mutanen nan suka ce mishi, ya kai Dulkarnaini, muna rokanka ka taimake mu face à Hajuj da Majuj. Hajuj da Majuj suka ce suna nan ga hallaka su, suna nan ga takura musu, duk wani dabbanci, duk wani tashin hankali, duk wani rashin imani, duk wani rashin imani, duk wani cin hanci, duk wani cin amana, duk wani kashe-kashe. Suka ce Hajuj da Majuj suna nan ga yin shi a cikin kasansu. Suka ce Dulkarnaini ya taimake su da su. Suka ce mishi in ma yana so suna biya shi. Sai ya ce musu ya yi so Ubangiji ya biya shi da su su biya shi. Kenan sai Dulkarnaini ya ce okay, su zo su kama mishi, su yi katanga, su yi katanga ya raba su da su da Hajuj da Majuj. Sai suka yi wata katanga, aka ce c'est avec du cuivre, ya yi soufflé, aka yi kaza, aka yi kaza, Ubangiji kada ya san abin da aka yi, sai aka yi katanga. Sai ya raba su da halittotin nan Hajuj da Majuj, sai suka samu kwanciyar hankali. Wato ita ma dai yanzu Russia, sarki ko president inda yake samanta Putin, sabon politique na duniya da ya sa, ya ce yanzu shi ma cikin duniya ba za su yarda ba duniya ya ci gaba ya da yake nan ga ci gaba, kamar yada wasu mutane za su zama ma wasu bayu. Kun gani yanzu mu muna iya cewa Hajuj da Majuj ɗinmu su ne nasaru, Amerikawa da 'yan Europe. Mutanen nan shekaru da shekaru baya suka zo suka hallaka kakanninmu. Ubangiji kada ya san miliyon nawa na kakanninmu aka hallaka. Tana yiwa sun hallaka, sun kashe miliyon wanda ya kai miliyon 100 ko miliyon 200 ko miliyon 500. Ubangiji kada ya san kakannin miliyon nawa aka kashe. Bayan sun kashe kakanninmu, sai suka zo kasanmu suka maida mu mu duka bayu. Suka zo suka maida arzikin kasanmu kaman arzikinsu. Suka zo cikin kasanmu suka yi ta hallaka mu har a yanzu dai cikin talauci da tashin hankalin da muke, su ne suke bayan shi. 'Yan ta'adda ko wani Boko Haram da kuna ji wurin Najeriya, ko duk wani dan ta'adda da kuka ji wurin Mali, wurin Niger, wurin Burkina Faso, wurin Congo, wurin duk inda kuka ji, wurin Sudan, wurin Chad, duk 'yan ta'addan nan ashe su ne nasarun nan, Amerikawa da Europe, kamar Hajuj da Majuj, su ne suke ba su makami, suna zuwa suna hallaka 'yan uwanmu, suna kashe uwayenmu, suna kashe diyanmu. Et puis wato yanzu akwai preuve inda ke gwadi da duk abubuwan nan su ne ke bayan su. A lokaci bayan nan da suka kashe kakanninmu, sai suka ce mutanen duniya kamar kakanninmu kamar dabbobi ne. Suka ce suka mai da kakanninmu kamar objet. Suka yi changer in labarin kasashenmu, suka yi changer histoire ɗinmu.
Suka ce mu ba mu da labari. Sai suka ce kuma kaman Afirka, mu zuwa mun kai cikin Afirka ba namu bane ba. Parce que règle de droit suna cewa la terre appartient à son plus ancien habitant. To su kuma ashe abun da a cikin bayan kansu so suke su samu Afirka wanda babu dan Afirka ko guda ciki. Tunda kun san Afirka ita ce continent wanda babu wurin da ya kai ta arziki a cikin duniya. To su kuma tun can baya so suke su kashe duka 'yan Afirka, sai Afirka ya zama nasu. Kenan shi yasa suka mai da kakanninmu bayu, suka yi karya, suka je kakanninmu ba su da histoire, suka ce d'ailleurs Afirka ma mu ma zuwa muka yi muka iske mutane ciki. Suka ce mu ba mu da histoire. Sai wani mutum da ake ce ma Cheikh Anta Diop, dan Senegal ne, da Allah ya bashi baiwa da ilimi. Sai Cheikh Anta Diop shi sai ya zo ya ce, en fait, civilisation in ma na duniya, bakacen mutane ne suka fara shi. Sai ya ce musu, kakanninmu c'était des rois, su Shaka Zulu, su Behanzin, su Alhaji Omar, su Sundiata Keita, su Sumanguru Kante, su Larenti, su Akhenaton, su Khufu, su Hatshepsut, su Nefertiti da kuke ji, su la reine de Saba, har annabawa ma akwai wanda bakace ne. D'ailleurs, me yasa yawanci histoire na Kur'ani da yawa Afirka suka faru? Ya ce musu Egypt, fir'aunoni Egypt, ya ce musu yawancin ma bakace ne. Ya ce musu mathematics da wani science da kuke ji, ya ce mu bakace, mu ne muka kero mathematics. Tunda ba ka iya rayuwa dans la vallée du Nil sans que tu sois fort en mathématiques. Kenan c'est pour leur survie que kakanninmu suka yi kiran mathematics. Ya ce agriculture da kuke ji ana yi yanzu, noma, kakanninmu suka kero shi, da mutane ba su noma haka. Kuna ji ana ce théorème de Pythagore et théorème de Thales ko? Ya ce su ma dai kakanninmu ne suka kirkiro shi. A yanzu in ma akwai les papyrus cikin musée in garuruwansu, rubutun na kakanninmu ne da ake yi. Ya ce musu kuma ya ba su shekara guda su shirya, duk wanda ya ce cewa shi karya yake yi, ya zo ya gwada musu. Sai suka gamu wani wuri da ake ce ma, sai suka gamu a Caire, capitale na Egypt. Bayan shekara guda, UNESCO ya yi organiser rencontre, Colloque du Caire ake ce musu. Duka abubuwan da Cheikh Anta Diop ya gai, da mu ne muka fara histoire in, da mu muka yi kiran civilisation, mu muka yi kiran mathematics, mu muka yi kiran physique et tout ça. Duka da ya zo ya gaisa gabansu, ya ce musu mu bakace, lokacin da uwayenmu, matanmu, elles étaient des reines, su matansu ba su da ma droit de vote. Duk abubuwan nan da ya gai da kakanninmu suka yi kiran maths, physique et autres, da agriculture, da medicine, duka da ya gai aka gani da ashe gaskiya ne Cheikh Anta Diop ya ce nan ga gai. Cikin masu ilimin su ko guda il n'a pas pu contredire Cheikh Anta Diop. Wato kenan kun gani abubuwan da mutanen suka mana. To a yanzu c'est dans ce même chemin na justice na duniya wanda kowa ba bawan kowa ne ba, wanda kowa ba cikin minahilci zai ci gaba ba, mai cikin aiki, kamar yadda kun ga China cikin aiki ta girma. Kenan ke duka kasashen duniya kowa ya yi aiki ya girma. Ba ku zo ba ku mai da wasu 'yan kasa bayu, ku kuma ku tai can garin ku kuna kwana, kuna kudi, wasu 'yan kasa su ce nan ga aiki, kuna nan ga doka arzikin su, kuna can garin kuna kwana dan dolanci, dan saboda ba ku son aiki. Russia ta ce ita ba ta so duniya ta ci gaba da haka, ta yi décider ta ce za ta kama mana. To dama yanzu mun gane da mutanen nan ba su yi mu komi ba in ba makamai ba. Ba su yi mu ilimi ba, ba su yi mu karhi ba, ba su yi mu yawa ba, ba su yi mu komi ba. Yanzu ba su ma nan ga samun aihuwa. Kenan muna nan ga yin su yawa. Sai Russia ta gani da dama makami kadai ne ba mu da, kuma ita ce la première puissance militaire au monde. Yanzu sai ta fara ba mu makami. China ma ta ce za ta ba mu makami, Iran ma tana ba mu makami, Korea ma tana ba mu makami. To yanzu da muka fara samun makami kuma kuna gani duka muna hallaka 'yan ta'adda da su ce ba makami, kuma su ima da kansu muna kai inda ko su muna iya hallaka su, in suka zo suka ce su ɓata mana rai. Kenan yanzu mun kama hanya wanda za mu samu girmanmu, mu kama ma Assimi Goïta, mu kama ma Ibrahim Traoré, mu kama ma Abdourahamane Tiani, dan mu yi libérer in kasashenmu. Vive les Africains intelligents, vive l'Afrique des fiers guerriers.